Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Kallabi shine da muke gayyatar manyan mata zuwa shirin domin mu tattauna da su game da wato sana'an nasu. Kuma wannan shiri shiri ne na wato mata wanda zamu iya kiran su Kallabi Tsakanin Rawuna. A shirin namu na yau muna tare da wato ɗaya daga cikin manyan matanmu wadda ta shahara a fannin saƙa. Saƙa kuma irin na su kwando da kuma abubuwa na gargajiya daban-daban. Masu kallon mu, kafin na bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Zauren matasa. A da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu. Baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ya salamu hayya hayya salamu ‘yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna, sarauniyar mata.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Kafin na bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, bari mu kawo muku ƙayatattun hotunan irin ayyukan da wato baƙuwar tamu take yi. A sha kallo lafiya. Wato hirar tamu, bara mu za mu so ki bayyana masu kallon mu ko wace ce ki.
To, kamar yadda kika faɗa musu, sunana Hamsatu Aliyu, kuma na tashi ne ni 'yar arewa ce, kuma kin san dama mun tashi muna ganin irin waɗannan ayyukan sosai sosai, ana kiran shi aikin hannu. So na gama daga ABU Zaria, na karanta architecture. Da na gama na zo na yi masters kuma a cikin wannan architecture ɗin kuma daga Ahmadu Bello Zaria, Ahmadu Bello University Zaria. Da na gama kuma na fito na fara aiki, sai kin na zo na ga cewa ayyukan nan akwai mutane da yawa da suke yin su, amma kasuwancin da kuma sanin cewa akwai sana'an nan da kuma amfanin sana'an nan, sai na ga cewa mutane da yawa ba su fahimce shi ba. Kuma da na lura na ga cewa wa'annan kayan aikin muna da su da yawa, suna girma a nan ko ta ina a Najeriya, daga su Yobe, su Kano, har da Arewa, su Benin, su Ibadan, su Port Harcourt, akwai irin materials ɗin nan a cikin daji da yawa. Kuma wani lokaci sai ki ga kawai yanke su ake a yar ko da wani abu. Shine na zauna na yi tunani. Na ce to shi wannan abun ai yana da kyau idan na nunnuna wa mutane cewa a cikin ƙasarmu na Najeriya kuma a cikin aikin hannu akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi, wato sana'a, kuma da za ka iya samun kwastomomi da kuma aiki dai wanda dai zai iya ciyar da kai dai da iyalinka. To yauwa, lahiya lau. Shine da na dudduba na ga cewa Akwai wani ɗan gap wanda cewa in dai zan iya cikawa, bari in shiga wannan sana'an. To abin da ya sa na zauna na duba na ce to ya kasance zai yi kyau in na fara. Kuma kin ga na biyu, kamar da na gaya miki, kin gani 'yar arewa ce, yawanci akwai mata da yawa a arewa waɗanda ba su da sana'an hannu. Kin ga maybe dan dai babu ikon zuwa makaranta ko wani abu, ba su san da ya za su yi su samu aiki ba ko kuɗi ko sauransu. To amfanin irin waɗannan business ɗin kenan. Dan kin ga irin kaman kwando ɗaya mace zai iya ɗaukan ta ko irin kwana ɗaya tana yi haka. So shine na zauna na fara training mata. Na ce in dai ka san baka da abin yi, in ka zo ka koyi wannan training ɗin, kin ga kawai abin da ya rage ka shiga ka je ka nemi material ɗinka. In ka samo su kaba, su ciyawa kamar su tofa da sauransu, duka waɗannan muna amfani da su a cikin aikin nan. In ka fara kai ka nemi ka yi gyaran su ka fara aiki, to kin ga za ka samu sana'an yi wanda zaka kai ma zaka ji daɗin sa. So abu biyu ya sa ni in shiga irin wannan sana'an. Na farko, ina so in taimaki mata, musamman mata na arewa waɗanda ba su da aikin yi. Dan akwai lokacin da in na samu contract ina weaving, zan iya tara kamar mata 60 ko 70 haka, sai ki gan mu Eh, muna aiki, dan aikin yana ɗaukan lokaci gaskiya.
Kuyi aiki. Aƙalla mu ce alal misali wannan da ke gaban mu kaman kwana nawa ko kuma?
Yauwa, kamar wannan kin ga da ɗan sauƙi, amma akwai waɗanda kika za a aka nunnuna gaskiya suna ɗaukan lokaci. Irin wannan yanzu in na fara kamar yanzu, za a iya ce kamar nan da awa 3 ko 4 na gama.
A matsayin ki na ƙwararriya kenan.
A to, a matsayin
Amma irin mu na san irin mu gaskiya za mu yi sati ɗaya.
in dai mai koyo ne gaskiya za ka ɗan kwan biyu kana yi gaskiya.
To a shafin ki na ga kina abubuwa da yawa har da kujeru. To a fannin kujerun nan za ki ɗauki kwana nawa haka kina haɗawa?
Ƙwarai. Gaskiya kujerun su suka fi wuya. Kin ga dan girman su, sannan na biyu kuma in an dudduba hotunan za ki ga cewa kujerun nan daga ganin su kin ga yayyanka material ɗin ma yana ɗaukan lokaci sosai. So zan iya kwana 3 ko 4 ina kujera ɗaya gaskiya. Gaskiya dan ba ƙaramin aiki ba ne. Kin ga za a nemi itacen tukunna, sai muyi amfani da wuta. Kin ga duk wannan lanƙwasashen abin da kike gani, to da wuta muke lanƙwasa shi. Ikon Allah, itace za ka sa mai wuta sai ka ga ya lanƙwashe duk yadda kake so ka yi da shi.
Lanƙwashe.
So in na fara lanƙwashe shape ɗin, yanayin kujeran yadda nake son sa, sannan sai in zo in ɗauki su cane ɗin sai in fara weaving ɗinsa. So kin ga yana ɗaukan kaman kwana 3 ko kwana 4 gaskiya in za ka yi kujera.
To dama kenan tun farko kina fara from daga wato farko kenan.
Eh, daga farko farko sosai, eh, yanzu.
Daga farko komai. Daga zuwa dajin kwaso kayan aiki.
Haka mukan samu kamar yanzu kin gani 'yar Yobe ce. Da sai dai yanzu dan dai duk sama da ƙasan da ake a ƙasar mu Najeriya yanzu gaskiya samun kaban nan yana ɗan wuya. So a yanzu haka daga can Niger nake samo ainihin kaban. Amma kin ga irin waɗannan material ɗin shi daga su Edo, su Delta State, to kin ga su suna da maiman irin waɗannan, ana kiran shi bamboo da turanci ko cane. Cane shi ma sunansa kenan. To cikin Najeriya nan haka nake saro su. In muka saro su daga can cikin dajin sai mu fitar da su, ki ga a fara aiki, a fara gyara, za mu jiƙa su tukunna mu cire bayan mu. So gyaran nan ne yake ɗaukan lokaci sosai. Don kin ga yadda yake a matsayin bishiya, ba za ka iya ɗauka kawai ka fara aiki da shi ba.
Aiki ba, eh, sai an gyara shi.
Dole za a ɓaɓɓare bayan, a yayyanka su, a rage su, a yanka duka waɗannan ƙanana ƙananan. So haka muke yi dai.
To.
Har sai mun yi guda ɗaya sai mu sake kuma. So haka haka. So gyaran na ɗaukan lokaci gaskiya sai ka fara aiki ɗin.
Sosai. Ma'ana kenan shi gyaran ma ya fi aikin wahala kenan.
Ah, gyaran ya fi aikin wahala don gyaran na ɗaukan lokaci sosai. Amma idan ka gama gyara ka ajiye raw material ɗinka gefe ɗaya, sai ki ga lahiya lau za ka zauna sai ka fara aikin. Amma gyaran nan za ka ma iya yin kwana 2 kana gyara. Kawai ɓaɓɓare bayan da su yauwa da su taje kaban da sauransu duka za ka ɗauki lokacinka ka gyara ka wanke komai, sai ka jiƙa su a ruwa.
Abubuwan da ba a buƙata kenan a ciccire su.
Don ruwan nan da ake jiƙa su shine yake sa su sai su zo su yi laushi, sai mu samu daman mu yi aiki da su.
Ƙwarai da gaske. That means wannan aikin baya buƙatar ƙiuya, yana buƙatar mutum ya ɗau lokacinsa yayi aiki mai kyau.
Ah, ki bari gaskiya sai ka dage gaskiya. Sai ka dage.
To kafin dai ki fara wannan sana'an naki, wani irin ƙalubale kika fuskanta?
Kai gaskiya kin san na farko mace a Najeriya in kin ce za ki Fara business, musamman business ɗin da mata maza da yawa ke ciki, gaskiya akwai abubuwa da yawa. Mutane sun yi min dariya, sun ce, "A'a, wannan aikin ko in kika fara shi zaki iya?" Amma kamar yadda na gaya miki, in dai kana da ƙarfin jiki da rai da lafiya kuma ba ciwo ba komai, alhamdulillah za ka iya yi. Na farko kenan. Na biyu kuma samun waɗanda za su iya aikin hannun mai kyau yadda ya kamata. Kin san aiki, akwai aiki daban-daban. Akwai aikin wani da zai fi na wani kyau, ko ba haka ba? So wahalan da muke sha yadda za mu samu, a ce yanzu in mutum na son a yi masa guda 20 ɗin wannan, kin gani ƙwaya ɗaya zan iya yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai in nemi ma'aikata na.
Haka ne.
To ma'aikatan nan samun su yana da wahala sosai because ni kaɗai ba zan iya yin komai ba. So samun ma'aikata na da problem. Kuma wani lokaci kin ga material ɗin, kamar yadda na gaya miki, da muna samu a Yobe State, amma yanzu kaban duk an ƙoƙƙona su. So samun material wani lokaci yakan ba da ciwon kai, sai an fita su wasu wajajen aje a samo su. So abubuwa biyu kenan. Na uku kuma gaskiya sai da na zauna na koyi aikin. To shi ma wannan ya ɗan ɗauke ni lokaci kaɗan, ya ɗauke ni fiye da shekara ina wannan aikin. Na je na zauna da waɗanda suka iya. So kin ga shi ma sai ka dage. Duka waɗannan abubuwan dole duk wanda zai shiga irin wannan sana'an ya kamata in gaya musu. Na farko dole za ka sa kai ka koyi aikin tukunna. Dan in kai ne kake so ka yi, kin ga dole sai ka iya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Na biyu, kar ka bari kowa ya ce maka cewa ba za ka iya yi ba. In dai akwai rai, akwai lafiya, kana da ƙarfin jiki, to ko mace ma za ka iya aikin.
Haka ne.
Na uku, sai ka na rufe kunnuwa, ban so na ji duk maganganun da ake yi ba, a ce, "A'a, ai wannan sana'an ki bari, ai kaza kaza, ai wannan aikin banza ne, a'a wannan yaushe zaki samu riban shi, wannan yana da wahala," duk sauran duk na rufe kunne.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu da yardan Allah har bature ma suna sayan aikin.
Masha Allahu.
So yana da wahala sosai, amma sai ka dage gaskiya. Kuma ba zan ɓoye miki ba, akwai na ji ciwo sosai. Don koyon aikin nan za ka yi amfani da wuƙa, za ka yi amfani da reza, ka yanka wannan, ka yanka wancan, kin gane ai. So duk dai akwai dai da ɗan duk ga dai ɗan tabo-tabo, duk dai yana zuwa da yadda aikin yake. Sannan kuma na huɗu, gaskiya a Najeriya kin san da ɗan wahala kai a mace ka ɗan samu taimako haka wanda za a zo a baka ko da taimako ne, maybe ka samu wani investor haka wanda zai zo ya ga aikin na da kyau, ya sa kuɗi a ciki ko da ya taimaka don mu samu mu sayi material ɗin nan da suke zuwa da yawa.
Ƙwarai da gaske.
So shi ma akwai wannan ɗan matsalan. Dole komai abin da za ka yi kai ne za ka dage ka tara kuɗinka, ka ɗan tattara, maybe iyali su ɗan taya ka a ɗan tara kuɗi sannan a zo a fara wannan sana'a. Don gaskiya dole za ka ɗan tara kuɗi kaɗan don kin ga za a sayi material.
Haka ne.
Kuma ma'aikatan da za su maka aiki dole ai za ka biya su, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
So abubuwan kenan.
To a baya kin maganan turawan da suke zuwa su siya, kina nufin kenan a ƙasar nan tamu ba a samu wato ciniki sosai?
Gaskiya ana samun ciniki sosai a ƙasan namu, amma kin san ai yadda abun yake. Kai wanda kake ganin abun kullum ka saba da shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kin ga tun da na fara sa hotunan nan a abin da Bature yake kira social media, kamar irin su Instagram da su Facebook, to gaskiya alhamdulillah.
Yanar gizo kenan.
Bature sukan ga aiki su yi sha'awa sannan su tura mana saƙo su ce ina son kaza da kaza, kuma lafiya lau suna biya, sai mu tura musu shi ƙasashen waje. Haka muke yi.
To yanzu za mu koma ɓangaren mata, ya kike ganin wato mata a cikin sana'a a wannan lokacin namu?
Gaskiya mata kwanan nan dukanmu dai kowa dai ya zauna dai ya kowa dai ya tashi tsaye ya fara sana'a. Gaskiya akwai mata da yawa yanzu da suke sana'a. Kuma yana da kyau don kin san yanzu bai kamata a ce mutum zai zauna bai da abin yi ba. Ko da ka je makaranta ne, kana da digiri, kana da masters, kana da PhD, irin wannan sana'a ko wani irin sana'a yana da kyau a ce mutum na da abu. Don kin san ba kowanne ba ne duk abin da ka karanta a makaranta maybe ba za ka samu aiki a cikin wannan abun ba. So gaskiya kwanakin nan dai mata da yawa ina suna muna burge kanmu, muna burge juna.
Haka ne.
Don mun yauwa muna kin ga mata yanzu duk a ce dai kowa dai yanzu yana neman abin da zai yi.
Kuma mun zama abun ban sha'awa ma.
Ko wannan ko ba wannan ba ne, akwai sana'a daban-daban, ana sayar da kaya da sauransu. So kwanan nan dai mata sun dage, mun dage muna aiki sosai.
To, a baya kuma kin maganan yanar gizo, yanzu kina ganin cewa yanar gizo yana taka muhimmin rawa wajen sai da sayarwa a wannan zamanin?
Gaskiya yana taimako sosai sosai. Kin ga yanzu page ɗin nan nawa a Instagram, sunan page ɗina ɗin Yasmin Crafts. So kin ga page ɗin nan dukka irin akwai kwanduna kaloli daban-daban da nake saka a pejin, kuma gaskiya mutanen da suke yawan hawa wannan social media ɗin suna duba, kuma daga wurin muna samun kasuwa sosai. Yana taimako sosai sosai gaskiya.
To magana za mu ji maganar ha'inci da kuma matsaloli da ake samu a shi ma yanar gizo. Me za ki iya ce game da shi? Na damfara wanda ake damfarar mutane a yanar gizo, musamman ma masu sana'a irin ku.
Gaskiya game da damfara dai muna samun matsaloli da yawa. Dan kin ga akwai mutane da yawa da suke neman yadda za su cuci mutane, ko ba haka ba?
Sosai.
Amma abu ɗaya da na ga cewa ya taimaka shine, kin ga duk da cewa ina da page wanda nake saka hotunan nan, ina da shago. To kin ga wannan shagon, kin ga in mutum na da shago akwai wurin zuwa inda za ka zo ka sayi abubuwan nan. Ai to dole ka yarda da mutum, ko ba haka ba? To kin ga shagon nan na taimako sosai. Dan duk da in ma muka saka hotuna sai mu ce musu, to in fa kuna so ku saya, in ma ba kwa so ku saya a nan, kuwa iya zuwa inda muke, ku zo ku duba, ku ga kwandunan, ku biya a wurin ku saya. Na ɗaya kenan. Kuma kin ga na biyu, shi wannan abin social media wanda ake ce mishi Google, to shi Google ɗin nan yana da amfani sosai. Dan Google akwai inda suke suna taimakon irin mutane irina wanda suke da business amma suna son mutane su san da su. So za ka je wannan Google ɗin, sai akwai wani yadda za ka yi ka saka sunanka da sauransu ka yi register. To kin ga in mutum na neman kwando yanzu kamar a Abuja, in ya je Google ya saka a Turanci cewa ina zai iya samun kwando wanda zai iya saya a Abuja, to kin ga sunana da sunan kamfanina zai fito daga wannan wurin.
Haka ne.
To kin ga da abubuwa biyu ɗin nan dai suna taimako gaskiya, dan dai yana sa mutane su yadda da mu cewa ba za mu cuce su ba.
Masha Allah, gaskiya mu ce da mun samu ci gaba musamman ma a fannin da kika ce yanzu mutum zai iya sa sana'ansa a Google, kuma da zarar mutum ya sanya abin da yake buƙata zai kai shi har shagon mutum.
Gaskiya. Haka. Ƙwarai. Haka.
To yanzu za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu dawo daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku, har yanzu muna cikin shirin namu na Kallabi tare da mai gabatarwa da kuma baƙuwar mu. Yanzu za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Ya salamu hayya hayya salamu ‘yan mata, kin zama kallabi tsakanin rawuna sarauniyar mata.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Barkamu da dawowa daga hutu takaitaccen lokaci masu kallon mu, har yanzu muna cikin shirin namu na Kallabi Tsakanin Rawuna. A shirin namu na yau ma muna tare da ɗaya daga cikin wato manyan matanmu wadda muke hira da ita, wanda ba kowa ba ne illa face Yasmin Craft. Barka dai da dawowa.
Barka dai, na gode.
To yanzu za mu so mu san wato mai bambanta naki sana'an da kuma sauran masu irin wannan sana'a.
To, gaskiya kin san kamar yadda na gaya miki, sana'an nan mutane da yawa na yi amma ba kowa ba ne ya iya yin shi sosai sosai. So kin ga yanzu abin da zan ce ya ɗan bambanta mu gaskiya, to ni dama tun da nake yarinya akwai yadda nake son, ina dai son aikin hannu sosai. So kin ga wani abun nan ɗin akwai yadda Allah ya ɗaura maka wani irin gift, bari in ɗan yi amfani da Turanci a nan. To shi Yauwa, baiwa.
Baiwa kenan.
To wannan baiwan dai yana sa cewa gaskiya kwastomominmu da yawa akwai waƴanda in suka saya nawa suka saya wa'yansu kuma nasu, in suka zauna aka duba gaskiya akwai bambanci.
To yanzu me nake nufi da bambanci? Kin ga ko da cikin hadda material ɗin, ni yanzu na riga na zauna na yi karatu sosai na gane cewa material ɗin nan akwai shi kala kala. Akwai wanda idan ka saye shi zai zo ya canja kala anjima, ko material ɗin ba ƙwari, ko ba haka ba? So daga yanayin duk har yadda muke saro material ɗinmu ma akwai bambanci. Ba kowane material muka gani a kasuwa za mu saya ba. Kin san shi yasa na ce miki ni na fi so ma inda dama zan iya zuwa can har inda ake yanka itacen in duba in tabbata na zaɓa abin da nake so. A yanka min, a tattaro min shi, a sa min a mota, a turo min. Haka nake so. So kin ga yanzu wannan material ɗin yakan sa bambanci. Dan in baka yi amfani da material mai kyau ba, gaskiya kwandunan nan ba za su daɗe ba. Sannan na biyu, ni duk wanda ya saya kwanduna na muna ba su garanti. Idan dai ka lura da kwandunan nan, za su iya zama ƙwarai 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 har su kai shekara 40, shekara 50 ba abin da ya same su, lafiya lau. So kin ga wannan bambancin shi yasa yake so kwastomomi da yawa suke so su zo su saya daga hannunmu. Sannan kuma na uku, akwai yadda muke na ƙimƙimsa namu. Kin ga yanzu kamar irin wannan, ai ba in kika je kasuwa ba ko ina zaki gan shi ba. Ko ba haka ba? Saboda haka akwai abin da ake ce mishi design. Ni zauna nake na yi tunani in fito da abu daban. So that in aka gani, kin san ba kowa ba ne yake son abin da kowa yake da shi, ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
So in kana son irin kujeran da ba za ka gani a ko ina ba, ko irin kwando wanda za ka yi ko da za ka sayi kayan abinci ne ka tura ma iyayenka ko wani abu, to in ka zo wurina akwai da zan ƙimsa maka wannan kwandon ya zama daban da na kowa. So kin ga su bambancin kenan.
Ƙwarai da gaske akwai bambanci, kuma duk ya gama yanayin ayyukan ki ma mutum ya je shafin ki zai ga abubuwa daban-daban. Wasu abu ma mutum zai zauna ya dinga tunani, ah, ya aka yi wajen ta yi wannan tunani da kuma sauran abubuwa.
Haka ne. Gaskiya ikon Allah ne.
Amma gaskiya kayan ki ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, komai ya yi kyau.
Alhamdulillahi.
To wani irin abubuwan alkhairi ne kika samu a wannan sana'an naki?
Gaskiya sana'an nan ya buɗe min hanyoyi da yawa. Kin ga ba da daɗewa ba ina nan kawai na ji kira, aka yi inviting ɗina, aka ce min to fa an gayyace ni fa, ga ta nan ita Miss matan VP namu, matan shi VP Osinbajo ƙwarai da gaske.
Mataimakin shugaban ƙasa?
Sai aka ta ce min da Allah in zo in ɗan nunnuna mata mun an yi wani taruwa a wannan wurin nasu, sai ta gayyace ni. To kin ga wurin da na je aka ɗaɗɗauki hotunan mu aka sassaka shi a ko'ina. To gaskiya ya taimaka da mutane da yawa sun san da sunan Yasmin Crafts, sannan kuma mun samu kasuwa sosai. So kin ga sana'an ya buɗe min hanyoyi da yawa. Don ko su shugaban ƙasanmu ɗin suna ganin amfanin ayyukan kayan Najeriya, suna ganin amfanin cewa duk duniya a san cewa a nan ƙasanmu ɗin akwai abubuwa masu kyau da za ka iya samu a nan Najeriya. Sannan na biyu kuma, kwanan nan ba da daɗewa ba na zo aka zo aka ba mu wani award da suna Ace Awards. Shi Ace Awards ɗin a Lagos sun dudduba aikin da muke yi ne, suka ga cewa a cikin kowa to aikinmu ne ya fi kyau a cikin shi award ɗin da suke so su ba mu. To shi sunan award ɗin Best Home and Lifestyle Brand. Wato nufinsa ayyukan da nake yi yana ɗan ƙimsa gidajen mutane, yana koya ma mutane yadda za su zaɓi kujeru masu kyau ma gidansu, yadda za su samu irin kayan nan wanda za su sa gida ya yi kyau da sauransu.
Su ƙayata gidansu kenan.
Ƙwarai da gaske. So alhamdulillah, gaskiya sana'an nan yana buɗe min hanya sosai.
To muna taya ki murna.
Na gode.
To menene zaki ce ya fi burge ki da wannan sana'an naki?
Kai, gaskiya zan ce akwai wani irin daɗin da za ka ji. Kin gane ko abin da ya fi burge ni, ko ni in na ga wani aikin da nake mamaki nake. Ce yanzu ni Hamsatu ni ne wannan aikin? So akwai dai wannan burgewan cewa ke kin yadda da kanki, kin yadda da abubuwan da za ki iya yi, kuma gaskiya wannan kin ga yana sa rayuwa komai dai lahiya lau, don ka san cewa in ma baka samu aiki na gwamnati ba ko wani abu, to da sana'an nan ba inda dai za ki ga kanki da ba za ki iya samun ko da abinci ko kuɗi da za ki iya lura da kanki da iyalinki da sauransu ba. To abin da ya fi burge ni kenan a sana'an. Wannan aikin hannun ba wai kawai za ka koya a banza ba ne. In ka koya ka sa kai, za ka iya yin sana'a musamman sosai sosai da shi wanda ma har zai iya ciyar da kai. To abin da ya fi burge ni kenan a cikin wannan aikin namu da muke yi.
Duk da a baya dai kin bayyana mana abin da ya fi baki wahala da shi, amma kuma za mu ƙara maimaita wannan tambayar. Me ya fi baki wahala da wannan aiki?
Gaskiya abin da ya fi bada wahala gyaran su kaba ɗin da icen da tofan da ciyawan da sauransu. To kin ga gaskiya yana ɗaukan lokaci sosai. Don sai ka gyara shi tukunna zai fito ya yi kyau haka.
Ƙwarai da gaske.
So a cikin aikin nan zan ce abin da ya fi wahala shine wannan gyaran kayan aikin. Dole sai ka ɗauki lokacinka ka ɓare komai, ka taje komai, ka ciccire abin da ba kyau a jikinsa, sai ka jiƙa sannan ka fara aikin. To shi ya fi wuya.
Ƙwarai da gaske. To ya kike ganin wannan sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa, in ce aƙalla shekaru 5?
Ah, In Allah ya yarda, ni dai yanzu taimako nake nema, kuma ina dai fatan cewa zan iya samu in sassaka su ayyukan nan nawa akan kin san akwai wasu manya-manyan kamfani ana kiransu irin su Amazon, su Etsy da sauransu, ko ba haka ba? To su kamfanin nan mutane da yawa daga ko daga ina ko duk ɓangaren duniya sukan je wurin su sayi kaya. To in Allah ya yarda dai abubuwan da nake duba nan da shekara 5 ya kamata a ce muna nan kan Amazon, muna nan kan Etsy, duk duniya dai an san sunan Yasmin Crafts in Allah ya yarda dai inda dai nake so in kai wannan sana'an kenan.
To muna miki fatan alkhairi. Muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah, insha Allah.
To mun gode sosai sosai.
Mun gode. Ni ma na gode.
To a duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kuma a dan ce tabbas a shirin namu na yau mun tattauna ne ɗaya daga cikin manyan mata wadda za mu iya kiranta Kallabi tsakanin rawuna, wadda ba kowa bace illa face Hansatu Aliyu, ƙwararriya a fannin wato saƙa na hannu na kwanduna kamar yadda kuka gani. Da muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi, a madadin ni mai gabatarwa, baƙuwar mu ta yau, da kuma abokan aiki na, nake ce masu masu kallon mu a huta lafiya.
Zauren matasa a da an san matasa musamman ma na ƙasar Najeriya da zaman banza ba tare da neman sana'an hannu ba. Yawancin matasa a ƙasar Najeriya a da suna zaman jiran aikin gwamnati ne, amma kuma a yanzu matasa da dama a ƙasar Najeriya kuma daga arewacin ƙasar sun tashi tsayin daka kuma sun yi imanin cewa kasuwanci shi ya fi komai yin amfani ga rayuwarsu baya ga neman ilimi wajen kai ga samun biyan buƙatar kawar da talauci. Sana'a na baiwa matasa damar more daɗin rayuwa da na danginsu. Sana'a na baiwa matasa gagarumin 'yancin sake fasalin al'ummarsu. Shi yasa gidan talabijin ɗin Tozali ya kawo muku wannan shirin na Zauren Matasa, wadda ake tattaunawa da matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kuma wannan shirin na ƙarfafawa sauran matasa don ganin su ma sun fara sana'an kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Wannan shirin Zauren Matasa yana cike da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana kuma haska wannan shirin ne a kowane sati a gidan talabijin ɗin Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina.